أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 4 ga watan Jumada Asani, watan shida na shekarar Musulunci, bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 12 miladiya shekara ta 2023. Muna cikin karatun Bulugul Maram, yayin da a karatunmu da ya gabata mun ƙarasa karatu a Kitabun Nikah. Mun ga abubuwan da wannan littafi ya ƙunsa. Yau kuma za mu shiga sabon littafi ko Kitabul Jinayat. Aljinayat a yare na Larabci, idan aka ce jinaya, yana ba da ma'anar mutum ya jawo wani abu, ya aikata wani abu. Da gare shi ne aka samo janal jani, mutum a jana Samaru abin nan shajara, mutum ya taɓo, ya tsinko ‘ya'yan bishiya, lemu ne, mangwaro ne, da duk wani abubuwa na kayan marmari, ana amfani da wannan kalma. Amma a lugance, a yare na addini, idan aka ce jinaya, ana nufin mutum ya wuce iyaka, ya yi ta'addanci ga rayuwa ko ga jiki ko ga dukiya ta wani. Rayuwa ta ɗan adam, kamar ya kashe shi, kun gane ko, ya kashe wani, ko ga jikin shi ya ji mashi rauni, rotse ne, karaya ne, da duk abin da ya shigo wannan, ko kuma dukiya, ya talafa dukiyar shi, ko ibin ma mutunci da mutuncin shi, ƙila abin da ya shafi akan kula zina, ko cin mutuncin shi, ya mashi ƙazafi. Duka waɗannan suna cikin abubuwan da ake tattaunawa ƙarƙashin hukunci na jinayat a shari'a ta Musulunci. Kai kan jinaya yana ba da ma'anar criminal abin nan law a Musulunci, abin da ya shafi aiki na act of criminality, waton ba civil matters ba, criminal matters shine ake tattaunawa ƙarƙashin jinayat. Malamai na fiƙihu, marubuta na da da na yanzu, Allah ya ba su hikima wajen tsara yadda suke tsara littattafansu. Idan muka kula tun can farko, mun ji cewa ashe fiƙihu ya kasu gida biyu: akwai abin da ake cewa fiƙihul ibadat da fiƙihul mu'amalat. Fiƙihul ibadat shine wanda ya shafi duk abin da a Alaƙa da take tsakanin bawa da shi da ubangijin shi direct, babu wani third party. Sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu. Shi wannan shine farko, shine pure ibada. Sai kuma ɓangare na biyu, fiqhul mu'amalat. A nan ƙarƙashin fiqhul mu'amalat, abinda akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin a kai alaƙa kai tsakaninka da wani third party, ɗan uwanka, maƙwabcinka ne, abokin kasuwancinka ne, matarka ce, alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa, duka wannan yana ƙarƙashin fiqhul mu'amalat. Don haka sai an tsaida farko haƙƙin Allah fiyo shine fi cincinta, sannan a zo maganar mu'amala. Ko ita mu'amala ɗin nan mataki-mataki ne. Kun ga yadda aka biyo mataki-mataki kafin har mu zo ga abin da ya shafi, waton abin da ya shafi laifuffuka. Mun ji kafin wannan sai da muka zo ga maganar cinikayya, maganar a maƙwabtaka, duka abubuwan da mutum ne yake buƙata immediately. Auratayya bayan hankali ya kwanta. In aka yi aure, abubuwan da suke da alaƙa da auren nan, saki, kome, yaji da shayarwa, duka waɗannan suna ƙarƙashin abin da ke zuwa bayan aure. Ciyarwa duka suna ciki. A nan mu'amala ta girma, a abubuwa sun tafi, tafiya ta yi tafiya. Ga al'ada ana samun abin da ya shafi fanɗarewa idan wadata ta zo. Mafi yawa shi talaka idan yana ta kan shi, abin da ya ci kullum ƙuta yaumin, tashin hankali ba nashi ba ne. Duk da cewa yes, talauci shi ma yana kawo rashin kwanciyar hankali, amma wani lokaci mafi yawa wanda ya ci ya ƙoshi, to ga al'ada ta ɗan adam sai ya nemi kuma wajen ta'addanci ga wani. Don haka yanzu idan ta'addanci ya shigo, ya shari'a za ta yi tackling ɗin wannan? To wannan shi ne issue na aljinayat yake zuwa a nan. Issue na abin da ya shafi a zamantakewa ta ɗan adam, idan aka samu rikici, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, shi ya halicci ɗan adam. Allah shi ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah shi ya halicci ɗan adam, kuma shi ya san abin da ya ƙunshi ɗan adam, shi ya san manual na rayuwar shi. Don haka Allah nan ko shi ya ce ga yadda za a yi. Allah ya gaya mana cewa walakum fil qisasi hayatun. Ga ƙisasi, idan wani yawa wani rauni, a yi ramuwa. In wani ya kashe wani, a kashe shi. Al'aina bil aini wa an-nafsa bin nafsi wal aina bil aini. Idan wani yayi wannan, shi ma a yi mishi, sai a samu zaman lafiya, sai rayuwa ta tafi. Amma in the situation whereby wani ya kashe wani, a je kawai a sa shi gidan yari, ya yi shekarun da ya kai, can ma wata gwamnati ta zo ce an yi musu afuwa. Kana ji kana ganin ga makashin mahaifinka, ga makashin ɗan uwanka, ya rayuwa za ta tafi haka ne? Ya je ya shekarun da ya kai, ƙila ma bai ƙare su ba, ya fito. Saboda sunan wayewa da ci gaba da wani abin nan philosophy da hankali ma bai ɗauka, wai shi wancan ya kashe wani, shi kuma wannan a kashe shi, rayuwa biyu ta tafi, ya za a yi haka?
To sai ya zama mutane sun rayu cikin tsoro da rashin walwala da tashin hankali. Amma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kada ku kashe rayuwa wadda Allah ya haramta sai da haƙƙi. Kafin a je ma maganar hukuncin da za a yi, Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Malamai suka ce ba wani azaba da tsoratarwa wadda aka saka ga laifi guda irin wannan laifin kisa. Ku duba Allah Maɗaukakin sarki ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ce me ya sakamakon shi? Fa jaza'uhu jahannama. Sakamakon shi san shi wuta ne. Kun ji ɗaya? Kuma ba wuta ɗin ba, khalidan fiha, zai dawwama a cikinta. Kun ji ta'akidi? Ga ƙari, wa ghadiballahu alaihi, kafin ma a kai can Allah ya yi fushi da shi. Ƙari, wala anahu, Allah ya la'ance shi. Nawa kenan? Wa adda lahu azaban azima, Allah ya yi tattalin wata azaba, special azaba ga mai wannan laifin. Ka duba ga haddin mai ƙazafi da wadda ta yi zina tana da miji. Me Allah Maɗaukakin sarki yake cewa? Wal khamisatu anna ghadaballahi alaiha in kana minal sadiqin. Rantsuwa ta biyar da za ta yi cewa fushin Allah ya tabbata a gare ta in abin da mijinta yake kilemin na cewa ta yi zina gaskiya ne. Kun ga ita gadabullah, shi kuma an ka ce wal khamisata anna la'anatallahi alaihi in kana minal kazibin. Har malamai suna magana cewa shin da gadabullah da la'anatullahi wani ya tsanani? To ku duba kowane guda aka bashi, amma wanda yayi kisa aka haɗa mashi fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. To don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna muna a nan cewa lalle kisa ba ƙaramin abu ba ne. Har wayo Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl al hurr bil hurr wal abd bil abd. Allah ya saka muku yin abin nan ƙisasi idan aka yi kisa. In wanda ya kashe wannan a kashe shi, miji ya kashe namiji a kashe shi, mace ta kashe mace a kashe ta. Za mu zo ga dukkan magana akan wannan. To don haka jama'a a nan lallai musulunci ya tsoratar ƙwarai tun daga abin da ya shafi jini wa mutane rauni. Idan ba a yi adalci ba aka ɗauki hukunci wanda ya dace, to babu rayuwa. Da shi ne wannan jumla malamai sun tabbatar da cewa akwai waton hikima balagiya a cikin wadda ta zarta duk wata magana ta ɗan adam. Kafin ma a je ga hukuncin, walakum fil qisasi hayatin ya ulil albab. Akwai rayuwa, za a samu rayuwa ta tafi daidai idan ya zama ana ƙisasi, ana ramuwa. Kun gane? Wani adibi mutumin Misra ana ce ma Amirul Udaba, a wancan lokaci ya karanci adab, ya yi nisa ƙwarai, ya san adab, literature da abin nan na Larabawa. Yake cewa wai akwai wata kalma wadda Laraba ke karin magana na cewa ta fi wannan hikima. Alƙatlu anfa min alƙatli. Wai kisa, idan an kai kisa shi ke kore, ya fi sai sa In aka yi kisa, to maganin shi a ramuwar kisa. Ko alama wannan kalmar bata kai daraja, bata kai balaga ta walakum fil qisasi hayatun ba. Saboda wacce alqatlu an ka ce an famin alqatl, nan kashi kawai suka ambata, amma nan kisasi ba kisa ba ne kawai. Akwai kisa, akwai rama rauni, akwai idan ma aka yi kisa ɗin a zo a zauna teburin a yi sulhu. Amma wancan karin magana na Laraba me ce kawai? Alqatlu anfa min alqatl, kisa shi ke kore kisa. Mun gane ko jama'a ko? To don haka a taƙaice wannan shari'a Allah ita ta hi dacewa da ɗan adam ɗin nan. A nan da shi ne kake ganin ƙasashe wanda su kuwa sun ci gaba, aka ɗauki matakin da ba wanda bai dace da na shari'a da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ba, sai ka ga da yawa ba a samu zaman lafiya ba. Yanzu irin ƙasashen America da wasu ƙasashe na Western world, kisa ya yi yawa. Wani zai shiga kawai ɗauki bindiga kawai kashe kowa nan. Ka fita ghetto ɗin nan ko wani ya kashe ka. Amma idan ya zama in wani ya kashe wani aka tabbatar da lalle kisan nan ya tabbata, babu wani ɓata lokaci, gama da shi, sai ya zama nakalan min Allah, ya zama to serve as deterrent. Dan shi hukunci, aka ɗauki hukunci, ba wai kawai darasi ne ga wanda aka wa ba, wanda aka wa shi kan ya riga ya tafi. A'a, to serve as deterrent. Haka Allah ya ce, wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Yana cikin object of punishment ko? Shine to serve as deterrent ga wasu. To yanzu wani ya kashe wani, sai a yi shekara 20 ana shari'a. Don mi da wani gobe bai kashe wani? Don haka jama'a, wannan babin da za mu shiga abin da zai tattauna. To cikin wannan jinayat ɗin mun faɗi abubuwan nan a criminal case na musulunci, abubuwan da ke tattaunawa a nan shine ta'addanci akan rayuwa, akan jikin ɗan adam, akan mutuncin shi, akan dukiyar shi. Me akan rayuwar shi? Shine ya kashe shi. Mun gane? Sai shari'a ta zo ta ƙwato mashi haƙƙi. Me akan jikin shi? Ya ji mashi rauni, ya mai mulaha. Kun gane ko? Ko rauni ɗin malamai sun kasa shi gida gida. Akwai rauni wanda in mutum kai mashi kamar ka ma kashe shi ne. Kun gane? Bai da sauran wani amfani. Yanzu wanda ya ƙwalƙwale ma wani idanu biyu, ai matsayin ya kashe shi ne. Duk abin da mutum yake da shi a jikin shi guda biyu, aka ɗebe biyu gaba ɗaya ɗinsu, matsayin kisa ne. Diya kisa za a yi. Kunnuwa ne guda biyu, jin shi ne, idanun shi ne, hannayen shi ne, ƙafafun shi ne, ya kace mula. Ko ya ɓatar da wani abu daga cikin senses ɗin shi, yanzu ya dawo bai jin magana, ya dawo bai gani, ya dawo bai kai kan ka kashe ɗan adam. Diya ce ga kamila. In mai biyu ne ya tafiyar da guda, rabin diya. To mun ji ta'addanci akan rayuwa, ta'addanci akan a jiki, sai ta'addanci akan irdi, mutunci. Duk wanda ya yi zina da ‘yar wani ya ci mutuncinta, ya ci mutuncin shi. Wanda ya wa wani ƙazafi ya ce ɗan zina ne, ko ya ce a yana ya yi zina ko wani abu, shi ma ya ci mutuncin shi. Wanda ya saci dukiyar wani ya ci mutuncin shi, ya yi ta'addanci akan dukiyar shi, ya ƙona ta ko ya halaka ta. Kun gane ko jama'a? To a nan duka za mu zo mu ga abin da suke tafi wa'innan laifuffukan. Malamai sun kai wannan laifuffukan kusan guda bakwai, aljinayat, manya-manyan laifuffuka. Me manya-manyan laifuffuka? To mun ji laifi na farko wanda tsakanin ɗan adam da ɗan adam, wanda akwai hukuncin Allah a ciki. Shi kan shirka ita ce inna shirka la zulmun azim, shirka ita ce babba babu kamar ta. To bayan shirka, abin da ke tsakanin ɗan adam da ɗan adam kuma akwai hakkin Allah, ba abin da kai kisa. Kun gane ko jama'a ko? Ba abin da ya kai kisa. Don haka shi za mu fara da shi insha Allah. To kisa ɗin nan har wa yau malamai sun kasa shi gida uku. An kasa shi gida nawa? Gida uku. Akwai abin da aka ce ma qatlul amd, akwai shibhul amd, sai kuma akwai qatlul khata. Qatlul amd shine kisa na da gangan, ba wani excuse. Me misalin qatlul amd? Yana ji yana gani wannan bindiga tana da harsashi ciki, ya ɗaga bindiga ya ce zai kashe wani. Wani ɗin nan ya yi ta guje-guje yana ɓoye-ɓoye yana abin nan nashi, ya samu sa'ar shi ya harbe shi. Ya je ya ɗauko takobi daga gidan shi, ya ce wallahi sai ya, in ya dawo ya same shi a nan zaune sai ya kashe shi, ya zo ya same shi ya sare kanshi. In baka jaye daga nan ba kan titi ka ba shi hanya, zai buge ka da mota ka mutu. Ya ƙi jayewa ya buge shi da mota. Yala ko wanda ke cewa wannan kisan ba na gangan ba ne? Eh, sai dai irin shari'ar mu ta yanzu ta kotu, kotuttukan mu na zamani. Amma dai wannan misalai ina ganin misalai ne da za a iya cewa kai tsaye na kisa da gangan ne. Barista suna wani excuse? Eh? To, kun ji qatlul amd ko? Misali da muka kawo na qatlul amd. To sai shubhul amd. Ba da gangan ba ne da fase, direct ka ce da gangan, amma dai yayi kama da gangan. A wani situation ake samun kisa mai kama da gangan shine abin da ga al'ada muna ji ko a bai kisa, amma idan aka yi amfani da shi wata hanya zai iya ya kisa. Kun gane ko jama'a ko? Kun gane wannan? Kamar me kenan? Eh? Mutum ya ɗaɗa ma mutum mari ya mutu, ko ya zane yaro, wanda ga al'ada wannan dukan bai kamata ana wa mutum shi lafiya lau, amma sai a yi sanadi a yi iri da ƙarin kwana ya mutu. Kun gane ko jama'a? Abinda dai ga al'ada bai kisa. Wasu sama yanzu bari mu gama tarihi sai mu zo mu tsabbaka wannan. Kun ji wannan? A kawo mana misali kafin mu je kisa na ganganci, na kuskure. Mala ya ce, barista ya ce kamari mutum ya mutu ko shi mari mutum ya mutu, bai kama da gangan. Sai wani kuma kisa jama'a wanda ya yi kama da gangan. Eh? Wani kenan? Ka duba kuma bai ba ga yana yi? Okay. Jama'a, kamar wani kenan?
Ku kawo misali na faɗi ta'arifin shi. Misali, to bari in ce yanzu, shin idan mutum ya zo yana wasa da mota a cikin unguwa, kuna ji? Ya zo ya buge yaro, wani irin kisa ne? Eh? Eh? Jama'a, muna tambaya, wani irin kisa ne?
Ya yi kama da
Eh?
ganganci.
Ta. To bari kafin mu ba da misalin, bari mu je na uku sai mu san inda wannan zai falling. Sai kisa na uku, kisan ganganci. A kisan kuskure, sorry. Kisan kuskure shine ba da sani ba, ƙaddara ce, babu tasirin wanda kisan ya fito hannun shi akan wannan kisa ɗin, amma dai shi ne dalili. Kun gane? Misali, mutum ne ya tafi cikin daji wajen farauta, yana ɗaga abin nan nashi, bindigar shi ko kwari da baka ɗin shi, shi sari barewa, ashe bai san wani mutum yana nan cikin ciyawa yana biyan buƙatar shi ba, yana bayan gari, sai kawai ya ɗoke shi ya mutu. Kun gane ko jama'a? Ya ɗoke shi ya mutu. Kun ga wannan bai sani ba. Kun gane ko jama'a ko? Bai sani ba ya mutu. Sai wani misali mai wannan gangan kuskure.
To malam, wani bidiyo da na taɓa gani, wata mata ta sauka da yaron ta. Ita yaron sai ya faɗa. Shi direba yana reverse irin zai gyara ya kama hanya sai ya take yaron.
Ta.
Wannan dukansu kuskure ne. Maman
Kuskure ne. Mutum ne wannan, kun ji abin da Malam Hassan ya faɗa ko? Sai direban ya abin nan. Mutum ne yana ribas, bai sani ba, yaro na nan ƙarami, Allah ya tsare, ya take shi. Ko abin da ya faru kwanan nan nan Jabi. Irin wa'innan ƴan keke napep masu guje-guje, masu abin nan. Na abin nan, sai wani ya zo mai mota ya buge su. Wani yana tafe bai, shi kuma yana bayan shi normal abin nan, ya zo ya take kan wani ya mutu. Za mu yarda da wannan kisan duk na kuskure ne? Wani ya wuce irin abin nan da ake yi, mutum ya buge mutum ya yi sama, shi wanda buge shi ya yi sama ya wuce, mai mota ɗin yana dawowa, shi kuma wanda yake abin nan ya taka shi ko ya buge shi ya mutu. Kun gane ko jama'a? To yanzu mun ji kisa na da gangan, mai kama da gangan, sannan kuma da kisa na kuskure. To yanzu ina tambaya, wanda ke wasa da mota, masu abin nan cikin unguwa, wani irin kisa ne?
Kama da ganganci.
Kama da me?
Kama da gangan.
Saboda me?
Tunda kaga dai ya ɗauko mota ba da niyyar ya zo ya kashe kowa ba ne. Amma cikin ganganci irin tuƙin da yake sai ya buge wani.
Suna ganin yana magana da ke mota ba abun wasa ba ne.
Ta.
In ka ɗauka kai wasa da ita, za ka buge. Mota ga abin da aka yi ta saboda don amfanin ta. Sai kai wani amfani different and the cost of doing wannan ganganci.
To bari mun ji ra'ayi biyu mabambanta. Kai kuma me kake cewa?
Ina da Ganganci.
Ganganci ne. To yanzu ya yi daidai da cewa ya ɗauko mota ya ce lallai kashe shi zai, ya ce ka tsaya, in ka tsaya zan kashe ka.
Eh to saboda
Ɗaya suke, scenario ɗaya ne.
Dalilin shi ne wannan na gangancin a al'ada da kuma ƙa'ida an san akwai speed limit a unguwa da kuma highway sun sha bambam. Kuma idan aka ce abu mota ne, kamar yanzu mutum ya ɗauko bindiga yana harbe-harbe ta sama, bai nufa kowa ba, sai aka ce aka samu rashin sa'a Sai bindigan ya sauko ya samu mutum, sai a ce wannan ganganci
To ɗan bari in abin ga gama criteria da ake gane abin nan aiki ko wani iri ne wanda shari'a ta tabbatar da shi kuma common law ya tabbatar da shi. Kafin a tabbatar da wannan laifin ka yi shi ka abin nan, sai an samu abubuwa biyu. Abin da ake ce ma actus rea da mens rea. Mens rea shine intention, kana da intention lalle zaka kashe shi. Ka yi intending lalle zaka kashe shi. Kun ji ɗaya? Sannan na biyu a samu kisan. Sai biyu ɗin nan sun haɗu at the same time sannan za a iya tabbatar da ganganci a kai. Amma once ɗaya ya rabu da ɗaya, to babu ganganci, sai dai wani abu daban. Kun gane? Don haka duk misalan da za mu kawo a kula lalle biyu ɗin nan sai sun haɗu, actus rea da mens rea. Actus mens rea yana da niyyar lalle zai kashe shi, da yake wasa da mota ɗin nan akwai intention na shi son yake wasa da motan, cikin wasa da motan ne ya kashe ɗan maƙwabcin shi. Akwai wannan intention, sai mu ce to ya sauka. Sannan na biyu lalle wannan kisan ya tabbata, ya samu sa'a ya kashe shi. Kun gane ko? Yanzu misali mutum ne ya zo da bindigar shi, ya yi niyyar shi kashe wani, yana ta neman shi, to Allah a gwada mashi ina wane yake. Nan akwai intention ko babu? Sai aka ɓoye mashi shi, aka ce mai ai na ai wane ya yi tafiya. Yanzu cikin wa'annan a element ɗin nawa aka samu? Yanzu shi yanzu da bai kashe shi ba, bai samu kashe shi, idan aka kai shi ƙara yanzu za a mashi hukuncin kisa? Niyyar kisa, amma ba hukuncin. Kun gane bambancin su ko? To shi ma yanzu idan aka samu actus rea without an absence of mens rea, ina daidai barista? To yanzu sai a tura shi a shubuhu amdin, mai kama da gangan. To don haka inda shi mai kama da gangan yake, an ce yana tsakanin guda biyu ɗin, yana tsakanin kisan ganganci da kisan me kai tsaye baka iya cewa ganganci ne, kamar da kai tsaye baka iya cewa. Kun gane bambancin su ko? To don haka duk misalin da za mu ɗauko su hau wannan criteria. Misali, a yanzu mutum ne motar shi ba ta da birki ya hau ya ya buge mutum. Based on wannan abubuwan guda biyu. Malam Umar, saboda me?
Saboda ya yi ganganci bai gyara birkin ba, amma bai da niyyar kisa.
Eh. Eh. Bai da niyyar kisa. Ya yi ganganci. Don haka in ya hau mota ya kashe wani da abin nan, kun gane? Ga haƙiƙani za ka iya cewa akwai intention, amma shi fa ba son ya kai kashe mutum ba, ganganci ne dai nashi. To wannan shine act of akwai me negligence, ya ƙi gyara birkin shi ya je ya me kashe mutane.
Amma da aikin ka bai nuna bai da bai.
Eh.
Aikin ka bai nuna.
Barista, ba mu ansa.
Yawanci akan makalla yadda aka yi a tafiya da wannan aikin shi yawanci yake bayyana niyya.
Ta.
Wani lokacin niyya. A'a, ba sai ka hasko ni.
Eh. Ta.
Niyya yawanci ba sai ka faɗa ba, saboda haka in kai ka niyyata ba ka faɗa ba, ka ga ba ma wanda ya sani.
Jama'a, kun fahimci abin da barista ke faɗa ko? Allah ya saka alheri. A so
Amma ya faɗa mana wannan misali da ya kawo cikin abu yake according to explanation da ya yi yanzu.
Ta. Eh.
Wannan misali da ya kawo, za a iya cewa an yi shi da ganganci ko kuwa shibu ne?
Ai an gama wannan, ya riga mallam ya riga ya ba da amsa ko mallam ya riga ya haka yake.
To.
Ƙari ga maganar da malam ya yi, wannan kalmar ganganci da kuma kalmar kisan gangan sun ɗan yi kama da juna da kuma ta'arifin su, saboda kusan mutlaƙan idan aka ce wannan ya yi ganganci, ya dai abin da bai kamata ba.
Eh.
Amma idan kamar sakaci ne, ya ƙi yin abin da ya kamata ya yi. To wannan abin da ya yi.
Kuma kusan wannan misalan da ka bayar na birki baya da kyau, ya yi ganganci ne ya wani. Amma kuma ba a sa shi a babin ya yi kisan gangan kenan.
To ƙila Hausa ce dai bata fita ba, amma me wannan da Turanci suna ce mai negligence, ba ganganci ba. Negligence ne, ya za ka fassara mana negligence?
Negligence sakaci ne.
Ba ganganci ba kenan.
Refusing to do what
Eh, yes. Ka yi abin da ya kamata ka yi ko kuma ka, Yes, shine negligence ko?
Yin abu.
To nan haka nan negligence ya yi. Ka gane ko? Negligence ɗin shi ko sun ya leading zuwa ga wani abu. Kun gane ko jama'a ko? To don haka dai a ku fahimci wannan cewa muna da kisa na ganganci mai kama da gangan da kuma kisa na me, na kuskure. Yadda ake determining ɗin kisa na da gangan ko wa'annan abin nan shine wa'annan abubuwan guda biyu su tabbata, a niyyarka da kuma aikin ka ya tabbata. Kun gane ko? Aikin ka don shi ne ko ga imani. Ga imani sai ka cika wa'annan abubuwa ka faɗa, akwai imani a zuciyarka, sannan kuma me? Al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqadun. To don haka sai ya tabbata. Dan mutum ya faɗa kawai ga bakin shi bai aikata ba, ba a yi considering ɗin abin ga mai imani ne. Don haka dan mutum ya ce zai kashe wani, kun gane ko? Kuma an tabbatar da ya ce duk inda ya gan shi zai kashe shi, tabbatar da niyyar shi, kun gane ko? Sai a amin. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hannu yana zina, ido yana zina, kunne yana zina, amma me? Ita gaba ɗin farji ɗin shi ita ke gazgatawa ko ta ƙaryata. Don haka dan mutum jama'a ya yi kalli hotuna na batsa ko ya kalli abin ga na zina, kun gane, ba za a tabbatar mashi aikin zina ba sai me? Sai wannan ya tabbata. Niyya, just mere intention, ba ya isa, bai isa ba. Kun gane ko? Alal aƙalla abin da za a yi maka shine tsawatarwa da kuma wani hukunci wanda abin nan yayi kama da me? Yayi kama da wannan. To ina ganin wannan yake mun yi bayani ƙwarai akan wannan, sai mu karanta hadisi ɗaya sai mu tsaya haka nan insha Allah, ko hadisi ɗaya ko hadisi biyu. To. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه، المفارق للجماعة. متفق عليه. Wannan hadisin Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin makaranta kuma malamai a cikin sahabbai, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta jinin mutum musulmi wanda ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida cewa ni manzon Allah ne, to jinin shi baya halatta a zubar da jinin shi illa bi ihda salatin, sai da ɗayan abubuwa uku. Waton musulmi baya halatta a kashe shi, ma'asumud dami ne. Amma idan ɗaya daga cikin abubuwa uku suka faru, to lalle jinin shi ya halatta a kashe shi. Na ɗaya, as-sayyibu zani, as-sayyibu az-zani, bajawari wanda ya taɓa aure wanda ya zo ya yi zina. Wan nafsu bin nafsi, da wanda ya kashe kai, kaka in mutum ya kashe kai, kashe wani, shi ma a kashe shi. Annan nafsa bin nafsi. Mun ji dalili na biyu, wattariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, da wanda ba addinin shi. Wannan don tsare mutunci na addini da kuma yana abin na threatening ɗin aƙidan mutane da tashin hankali.
Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi, muttafaqun alaihi. To nan mun ji wannan abubuwan guda uku. A nan me ake ce ma as-sayyib? Al-muhsin, wanda yana idan ya zo ya zina za a kashe shi. Malamai suka ce sai ya cika sharuɗa guda biyar. Mutum ya taɓa aure ya zo ya zina, to sai ya cika sharuɗa biyar sannan zai hukuncin kisa zai hau kan shi. Muna ji ko jama'a? Kun ga idan dai bai taɓa aure ba, me za a yi mashi? Eh? Bulala. To in ya yi aure, to za a yi mashi hukuncin wannan abubuwa guda. Na ɗaya, ya zama auren nan da aka yi aure ne ingantacce, ba aure ne ɓatacce ba, voidable marriage ko void marriage, ba fasid ne ba, ba batil ba. Aure ne wanda aka yi ya ci an ba da sadaki, an wali, ga kuma masu shaidu, shine aure ingantacce. Sannan wannan wadda ya aura ɗin ya halatta shi aure ta. Mun gane ko jama'a ko? To wannan kun ga sharaɗi na ɗaya. Sharaɗi na biyu, ya zama baligi. Idan wanda ya yi aure ko ya taɓa yin aure in ya zama ba baligi ba, ba za a zartar da hukuncin kisa a kan shi ba. Mai hankali, idan mahaukaci ya taɓa yin aure ya je zina, kun gane ko? Ai ana wa mahaukaci aure ko? Malam Umar, ana yi mashi ko? Eh? Wannan nan na ga wani zakiru ke social media ya ce wallahi a yi mashi aure, yana haɗa ma ƴan uwan shi ƴan ɗariƙa a yi mashi aure, in dai ba a yi mashi aure ba, ko dai ya koma ɗan izala ko ya lalace. Abu uku ne ya faɗa. Kun gane ko? To don haka kun gane challenge ne. Duk ba irin yadda wanda bai da hankali Allah ke bashi hikima yadda yake iya amfani ya tausasa ma jama'a. Kun gani dai ya san dai ɗan ɗariƙa babu kamar komawa baya gare shi a ce ɗan uwan shi ya koma ɗan izala, to ya ce lallai in ba mashi aure ɗan izala zai koma. Ko ya lalace. Sannan na uku yana ganin ya bar gari ne, ya ce ko ya bar gari. Eh, to kun ga, to kaga ana wa mahaukaci aure, shi ai wanga mahaukaci ne. Ai an kai mishi aure bai yi ba, yayi, sai dai an kai mishi aure zina, za a zartar da hukuncin zina akan shi? Ba za a zartar ba. Saboda mi? Saboda bai da hankali. Na uku shine na uku kuma muka ce aure ingantacce, mai hankali ko baligi. Na huɗu shine ya zama ɗa. Idan bawa ya yi aure ya yi zina, ba a zartar da hukuncin kisa a kan shi saboda dukiyar wani ce, sai dai a yi mashi ta'aziri, a yi mashi bulala. Kun gane ko? A yi mashi mi? Ta'aziri. Sannan na biyar shine lallai abin da ake kira zina nan a samu in an kai auren ya tara da waccan wadda ya aure. Kun gane? Kada ya zan an yi aure amma kawai ita tana Legas shi shina Abuja, ba su ma haɗu ba. Kun ga an yi aure ingantacce ko ba haka ba? An biya sadaki, ga waliyi, ga shaidu. Aure ingantacce. Baligi ne, mai hankali ne, ɗa, amma babu saduwa tsakaninsu. To don haka ko a nan ba a me ba za a zartar da hukuncin a kisa a kan shi ba. Don haka hukuncin kisa sai an samu dalilai abin nan abubuwa guda biyar, sharuɗa guda biyar kafin abin nan a zartar da su. Wannan kenan game da abin da ya shafi wannan abin da ya shafi as-sayyib. To sai an-nafsu bin nafs. Kisa, idan mutum ya kashe wani, yadda nasi ya zo am generally, idan namiji ya kashe namiji shine a kashe shi. Mace ta kashe Abin ko kashe wani a kashe shi. Don haka ana kashe namiji da mace, ana kashe mace da namiji, ana kashe bawa da, za a kashe bawa da ɗa, ɗa da bawa in ya kashe shi. Kun gane? Uba da ɗa. Kun gane? Ɗa da uba duka. To amma wannan akwai wanda nassi ya zo ga khassase su. Idan ɗa ya kashe uba ya kashe, idan ɗa ya kashe uba, shi kan kai tsaye za a kashe shi. Amma idan uba ya kashe ɗa, akwai maganganun malamai guda uku a kai. Mafi inganci shine cewa idan ya kashe shi, wanda out of rashin tausayi, kun gane ko, irin bala'ukan da ke faruwa a yanzu, ko shi tsafi da shi ko shi wani abu, to wannan kai tsaye za a kashe shi. Amma ba generally kisa wanda idan mutum ya kashe mutum ba za a kashe shi, za a kashe uba akan ɗa. Kamar me? Idan mutum ya sha giya ya kashe mutum, za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Amma idan uba ya sha giya ya kashe ɗan shi, ba za a kashe shi ba. Kun gane? Don haka sai an tabbatar da lalle akwai ta'addanci a ciki, ba just mere abin nan ba. Kun gane ko jama'a ko? To don haka wannan shi ma za a duba shi, yana cikin abubuwan da nassi da dama suka taƙaita na cewa za a kashe, ba za a kashe uba saboda ya kashe ɗa ba. Kafiri in ya kashe musulmi za a kashe shi, amma idan musulmi ya kashe kafiri sai dai a biya diya, a daula ta musulunci muke magana. Amma in kafirin amana ne, idan musulmi ya kashe kafiri saboda tsari na musulunci na a zauna lafiya za a kashe shi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kashe wani musulmi da ya kashe zimmi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka za a kashe shi akan ƙauli mahi inganci na malamai. In mutum ya kashe mace za a kashe shi, kamar da ita ma in ta kashe namiji za a kashe ta. Amma can da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus alqisasu fil qatl al-hurr bil hurr wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Ba a'a, mentioning ne aka yi na siyaki na aya, ba ana nufin in mace ta kashe namiji ba a kashe ta ba. Kun gane ko? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minuna tatakafa'u dima'uhum, jinin su duka ɗaya ne, wa yas'a bi dhimmatihim adnahum. Don haka duka jinin su sawasiya, ba bambanci tsakanin mace da me da namiji. Duk wanda ya kashe wani za a kashe shi. Don haka wannan kenan game da abin da ya shafi kisa. Wattariku lidini, wanda ba addinin shi, shi kuma siyasa ce ta addini, saboda yana setting ɗin tashin hankali. Idan aka bar wannan ƙofa buɗe, akwai daula ta musulunci, aka bar ƙofar ridda, sai mutane su sai ya zama addini ya fuskanci challenge. Haka ƙa'ida ta musulunci, in akwai daula ta musulunci, duk wanda ba addinin shi, kisa ya hau shi, kisa na kisan ridda. Kun gane ko? To wannan shine kenan game da wannan hadisin da yake mun abin nan, mun yi nisa ƙwarai, mun daɗe ƙwarai akan wannan ko? Na ga muna iya dakatawa a nan. Haka ne? To fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. Na ga sai mu dakata a nan. Akwai ƙarin bayani ko tambaya, bismillah jama'a.
A wannan hadisi, na ga an ci gaba da cewa da aka faɗi wanda ya yi ridda, amma kuma an faɗi cewa in ya yi mufariqu
Na'am. Al-mufariqul jama'a, wanda ya bar jama'a.
Ya yi ridda ya bar jama'a, ko kuma a'a, mai ridda daban ya bar jama'a shi ne.
To wannan yana cikin abubuwan da Malamai suka ce ana dubawa wanda ya bar addinin shi, bayan ya bar addinin shi sai ya koma gefe wanda zai yi gathering ɗin force, ya bar jama'a, to zaman shi can gefe yana threatening ɗin safety da security na jama'a. Ƙila yana abin nan ne wanda zai iya dawowa ya zo ya yaƙi al'umma. Kun gane? Yayin da su malamai suka tafi akan cewa a'a, ai wannan la mafhuma lahu, lami ba a considering ɗin shi, ƙarin bayani ne kawai. Duk wanda ya bar addinin shi ai naturally ya bar jama'an musulmi. Ai jama'a nan jama'atul muslimina, sawa'an yana cikin su ko bai cikin su. Kun gane ko? Shine ake nufi wannan kenan. Don haka a wayanda suka ɗauki wannan mafhum na cewa al-mufariqul jama'a, sai wanda ya tafi ya koma can daji yanzu ko wani gefe yanzu ya dawo zai, to barin shi hatsari ne. Yanzu idan mutum ya koma daji suna shiri na abin nan, ai kai ma ka san babu aminci gare ku, ku ce wai ku a ba su har su zo. Attack za ku kai musu, ba ku jiran su sai sun yi ƙarfi sun dawo, tafiya za ku yi ku murƙushe su. Wannan shi ya kamata. Amma in ka ce sai ya ƙarfi ya dawo, baka san force ɗin da zai dawo da shi ba. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan insha Allah. Akwai ƙarin bayani?
Kamar shi aka ce katala mutum ko?
Me ake nufi da shi?
Ka kashe wanda ka san zai kashe ka ne.
Eh, yes. Yes, wanda zai kashe ka ko shi ya zo kamar irin a gida, mutum zai abin nan, ƙila ɓarawo ya zo ko wani na neman rayuwarka, ya halatta ka kashe shi, amma a sharaɗi idan ka samu hanyar da ka iya fin ƙarfin shi, kun gane? Ka rinjaye shi, ka ɗaure shi, sannan ka zo ka kashe shi, to wannan shari'a za ta kama ka da laifin kisa. Kun gane? Amma babu hanyar da za ka iya yi sai ka kashe shi. Ya shigo gidanka, kana cikin gida kuna harbe-harbe. Ba ka kama shi ba, kuna harbe-harbe sai ka samu sa'a ɗaya daga cikin ɓarayin ka kashe shi. Ka kashe banza. Kun gane jama'a? Ka kashe me? Banza. Amma situation yanzu ya shigo cikin gida ne kuna ta kokowa, sai ka Allah baka sa'a ka buge shi. Ya ka buge shi, ka ɗauko handcuff ka ɗaure shi, matarka ta kama ba ta da tsoro. Ka ɗaure shi, sannan bayan ka ɗaure shi ka ɗauki hoto ga shi, sannan ka ce kawo bindiga, pap pap ka kashe shi. A wannan baka kashe banza ba, kisan kai mutum ya yi. Kun gane ko jama'a ko? Ko kuma mutum ya yi amfani da excessive force. Kun gane? Excessive force. Yanzu kamar irin abin da 'yan sanda ke yi. Akwai yadda za su iya abin nan na criminals, ba sai sun kai ga abin nan ba. Ba sai sun harbe su ga ciki ba ko wajen wani wuri makasa. Kun gane? Abin farko za su tashi ƙila na kwantar da tarzoma, sai su buga ma mutane tear gas, wasu su suma, su faɗi, a tai aka kama su. To ba su yi haka ba, suna zuwa gaba ɗaya sai suka yi mai kan uwa da wabi, suka kama harbi kawai. Kun gane? In ma an ce tear gas ɗin bai yi, to ai kafin su fara harbi sai su harbe ƙafafun mutane. Mafi yawa ai harbi ga ƙafa bai kashe mutum. Sai suka kama harbin mutane ga kai. To kaga sun amfani da me? Excessive force. To wannan shi ma shari'a tana duba shi. Na'am.
Malam, kamar situation ɗinmu na Najeriya da kusan court cases ba a cika samun in favor of justice in some circumstance ba. Sai ga mutum ƙila an turo shi assassination da gidan mutum ya zo ya kashe shi specifically. Kuma kana da ƙarfin da za ka rinjaye shi, ba za ka kashe shi ba, amma ko da an kai shi kotu yana da manyan da za su shiga da in sun yi magana za a sake shi, kuma ya dawo ɗin ya kashe ka, kuma ka san dai in ya haɗu da kai kashe ka zai yi.
Ya Allah sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.